Akwai ɗan lokaci, bari ma ku ɗan wata kissa. Wallahi malamai suna aiki ko ba ku sani ba. Allah saka wa malaman suna da alheri. Bin Baz, da mu zo mai tarihinsa, da mu zo mai tarihinsa da makancewarsa, da abin da makancewan ya biyo baya, da alherin da ya biyo baya, da gwagwarmayan da ya yi. Kun san Bin Baz ta kaima zai ɗauki kuɗi duk ƙasashen duniya yana aika musu masu da'awa, masu karantarwa, fakirai. A ɓoye mutane ma ba su sani ba, sai ba mutuwansa yawanci yake bayyana. Bari gaya muku wani aiki da ya yi a zamanin Siad Barre. Kun san Siad Barre ko? Na ina? Somaliya. Siad Barre ba da ƙarfi aka kawo da shi ba, har yanzu Somaliya ta zauna lafiya. Na mai da ku abin da na faɗa ɗazu ne, saɓa wa manzon Allah. Kun san Siad Barre ko? Har yanzu Somaliya ba ta zauna lafiya ba. Da ƙarfi aka kawo da shi, aka yi masa tawaye, har ya zo Najeriya nan ya mutu. Siad Barre a zamaninsa akwai guda mutane shida ɗalibai da aka yanke musu hukuncin kisa. An yanke yau, aka ba da umarni washe gari a kashe su. To huɗu daga cikinsu sun yi Jami'ar Islamiyya ta Madina. Bin Baz shine shugaban Jami'ar Islamiyya ta Madina na farko. Yana zaune sai wasu ɗaliban jami'a da suke Madina, 'yan Somaliya, suka zo gurinsa da kuka, suka ce, "Malam, dama su shida ne aka yanke musu hukuncin kisa da kashe su da asubahi. Guda huɗu Bin Baz ya ɗauki nauyinsu a jihunsa, shi yake biyan su, suke yawo ƙauye ƙauye suke da'awa, duk wata sai aika musu dare. Guda biyu kuma 'yan Somaliya ne, suka zama shida, su ne aka yanke musu hukuncin kisa. Kun san ma dalilin da aka yanke musu hukuncin kisa? Sun je suna wa'azi ne a wani ƙauye. Kawai 'yan bidi'a da 'yan hayaniya sai suka fara jifan su, su kuma magoya sai suka yi retaliated, sai aka yi rikici, aka jijjiwa mutane ciwo. Shikenan ana kama su sai aka yi su kotu, su masu wa'azi ɗin su shida. Kawai alƙali da umarnin Siad Barre sai aka yanke musu hukuncin kisa ta hanyar harbewa, kuma washe gari da aka kashe. To ɗaliban suke Jami'ar Islamiyya ta Madina, 'yan uwansu sai suka tafi gidan wajen Bin Baz da kuka da daddare ba, suka ce masa, "Gawata malam, da asubahi za a kashe da wane da wane su shida, daga ciki akwai mutane huɗu wadda kai ka ɗauki nauyinsu a nan suka yi karatu, za a kashe su." Bin Baz ya ce, "Inna lillahi wa inna," sai fashe da kuka. Ya ce, "Haka ne?" "Eh." Ya san waɗannan yara masu kishin addini ne, mutanen kirki ne, a Madina suka gama. Sai ce, "To ba zama." Lokacin waya lallahi ne. Sai ya buga wa Sarki Abdallah waya. Aya, Abdallah na Saudi Arabia, ba Jordan ba ne. Abdallah wanda ya mutu, wanda ya gaji Fahad, Abdallah wanda ya mutu. Sai mai ɗaukan wayan sai ya ce yana bacci, yana bacci. Ya ce ka taso shi, shugaban ƙasa ne wani Saudi Arabia, ce ka taso shi, al'amarin baya buƙatar jinkiri. Ka ji abin da malamai suke. Aka ji aka taso shi yana bacci, ya ɗauki waya ya ce ka yi wa magana wa Siad Barre, zai kashe mana yara, zai kashe mana almajirai. A lokacin kuma Siad Barre, tattalin arzikin Somaliya kusan a hannun Saudi Arabia yake. Su suke ba su abinci, su suke ba su kuɗi. Kai, naman lahiya ma in an yi haya ɗaya daga Saudi Arabia ake ɗauka, kwantena kwantena ake kai wa Somaliya fakilai. Abdullahi kira shi, Siad Barre ya ce, "Kai, za ka kashe mana yara? Me suka yi haka?" Siad Barre da rawan jiki ya ce, "A yi haƙuri, kotu ne ta yanke musu hukunci, amma na dakatar da kisan, ba da kashe su ba, na ma sake su." Kaji malaman suna abin da suke, amma mutane ba su abin da malamai suke ɓoye ba, ba sani ba.
Aka saki yaran nan suka ci gaba da da'awansu. To yanzu in ba irin su Bin Baz suna nan, waye sai tashi shugaban ƙasa da daddare? Yaran nan sai dibarin ɗari nawa ya kashe ta irin wannan hanya, hangin harbewa. Wata rana malamanmu sun je Faransa, sun je da'awa, sun zo jirgin ƙasa, sun za su je wani gari. Sai wata tsohuwa ta ce, ta ga Larabawa ne, ta ce musu, "Kun san Bin Baz?" Sai mamaki ya kama su. Shara take a wurin fa, a tashan jirgin ƙasa. Kun san Bin Baz? Ta ce, mu daga Saudiya ba, ai malamin mu ne. Ta ce, in kuka je ku gaishe shi. Sukan tambaye ta, ya aka yi haka? Ta ce wata rana ta shiga irin wani yanayi na talauci, na halin kaka na kai. Sai wani ya ba ta shawara, ce ta rubuta takarda ta ofishin embassy Saudi Arabia zuwa wajen Bin Baz, zai taimaka mata. Ta ce, ni a matsayin fakiriya ina Faransa, wai sai aka ce ki rubuta. Wallahi da ta rubuta, ta ce bayan wata ɗaya sai ga dubban riyal an aiko mata da sunansa. Bai taɓa ganin ta ba. Haka yake a ƙasashen duniya, ya aika ma wannan, ya aika ma wannan, ya aika ma wannan. Sababbin musulunta ne, gina masallatayya ne, tura ɗalibai ne, ya ɗaukar nauyinsu. Kun san wannan kuɗi na ke samu su? Shine abun tambaya. Wallahi tallahi, da 'yan siya da shugabanni da masu kuɗin Saudi Arabia da kamfanoni suna suke ɗauko kuɗin su bashi, ce mana a taimaka ma addini. Ba gori, kuɗi na miliyoyi da aka ce mana a taimaka ma addini, da su yake. Bai da shago, da su yake, sai ɗan kiwon da yake. Ba gori. To amma yanzu yau ta kaima mutum bai baka ba ma zai iya shiga social media ya maka shirya, maka ƙarya. Wannan al'umma ina za ta je? Allah ya isa, Allah ya isa. Mutum.